أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa duk abin da za mu yi ya zamanto karɓaɓɓe. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya raba mu da jin kunyar duniya da jin kunyar lahira. Allah ka tsare mana imanin. Yan uwa masu albarka, a kowa ya natsu kuma kowa ya zauna zama na dako, ya'ani zama na shiri. Alhamdulillah, dukkan godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ara mana rayuwa muka ga wata sabuwar shekara ta addinin Musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar jiya muke magana a wannan gida na Tilawa TV cewa mun shiga sabuwar shekara ta Musulunci. Yanzu gashi wannan shekara ta tafi har abada, billahi la'azim ba za ta ƙara dawowa ba. Ba za a ƙara cewa hijira ta shekara 1443 ba, ta tafi har abada, ba za a ƙara maimaita ta ba. Kuma mu sani ta tafi da duk abin da muka yi. Duk abin da ka yi a wannan shekarar, shekarar ta tafi da abinta. Akwai waɗanda sun zama marayu, akwai matan da suka zama zawarawa, akwai 'ya'yan da suka zama marayu, akwai 'yan uwan da suka rasa 'yan uwa. Kai, me kai ma Allah? Me kika yi ma Allah? Kina burge Allah ne ko kana burge Allah ne? Ko akwai wani kaso da kake tura ma Allah? Akwai wasu bayanai da kake tura ma Allah Subhanahu wata'ala wanda Allah Subhanahu wata'ala kai ya barka har kaga wannan sabuwar shekarar? Su da suka tafi, akwai abubuwan da suka yi na rashin da'a ga Allah, akwai fito na fito da Allah Subhanahu wata'ala, shi yasa Allah ya ɗauke su a ban ƙasa. Sai dai hikima tashi wadda Allah Subhanahu wata'ala ya tsara a ban ƙasa, wadda duk mai numfashi, har in yana rayuwa yana numfashi, wannan mai numfashin mutum ne ko dabba, sai ya mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Saboda haka ya rage naka, ya rage naki. Wannan duniyar a wajen Allah Subhanahu wata'ala ba ta wuce fiffiken sauro ba. Duk wani jin daɗi da zaki yi, duk wani jin daɗi da za ka yi a duniya bai wuce fiffiken sauro ba a wajen Allah. Jin daɗi yana lahira. Abin da zai dawwama shine jin daɗi, ba abin da zai ƙare ba. Abin da dawwamamme ne shine jin daɗi, ba abin da in ka fara ci ya ƙare ba. ‘Yan uwana, mu shiga hankalinmu, kowa ya je ya zauna ya natsu.
Maza qaddamtu lidinillah, maza qaddamtu lidinillah. Me ka gabatar a wannan shekarar da ta ƙare ta musulunci? Waye ya zama wani ta dalilinka a wannan shekarar da ta ƙare? Waye ya samu ƙaruwar arziki ta dalilinka? Waye ya ci ya ƙoshi ya sha ta dalilinka? Waye ya suturta tsiraicin shi ta dalilinka? Allahu akbar. Wanda suka tafi sun tafi, su yanzu sun san matsayinsu a wajen Allah. Mu da muke raye ba mu san matsayinmu a wajen Allah ba. Su wanda suka rigaye mu, su yanzu sun san ko su suwaye, 'yan ajin farko ne a wajen Allah ko 'yan ajin ƙarshe. Amma mu da muke raye, da ni da kai da ke, ba mu san ko mu suwaye a wajen Allah ba. Sai ran da muka tafi inda suka tafi. Kuma wallahi za ki tafi, wallahi za ka tafi, wallahi duk sai mun tafi. Ina jan hankalina da hankalinku. Sai ka duba ka ga irin abin da kake yi. Ki duba ki ga irin abin da kike yi tsakaninki da Allah. Ka duba ka ga abin da kake tsakaninka da Allah, sai ka yi ƙoƙari lokaci bai ƙure ba. Allah ya ara maka lumfashi. Allah ya ara miki lumfashi har yanzu kin shigo wata sabuwar shekarar wadda za ki tafi, za ki fita a cikinta, za ka fita a cikinta, ko kuma za ka fita ba, ko ba za ki fita ba. Wannan shine abin da duk wani musulmi mumini ya kamata ya zauna ya sa a cikin masakin shi, ya riƙa dubawa ɗaya bayan ɗaya domin tsira a wannan duniyar. Wayyo, wani daɗi ake ji a duniyar nan? Wai jin daɗin duniyar da ya sa kake saba ma Allah? Jin daɗin duniyar da ya sa kake saba ma Allah? Ko rashin jin daɗin duniyar da ya sa kake bijire ma Allah? Ko rashin jin daɗin duniyar ne ya sa kake fito na fito da dokokin Allah? Ya ɗan uwana mai albarka, ya ‘yar uwata mai albarka, ba mu da sauran uzuri. An riga an kammala mana komai, an gama mana komai, ba mu da uzuri. Ba abin da za ka je ka gaya wa Allah akan cewa baka sani ba. Ba abin da za ki je ki gaya wa Allah akan abin da baka cewa baka sani ba. A waɗannan kwanaki masu albarka, lokuta ne da za a ci gaba da addu'o'i. Akwai ibada a cikin wannan wata, wanda ibadojin nan sun kasu, wasu suna yin can, wasu suna yin can. Wallahi ba a taɓa yin bala'i ba, ba a taɓa yin abin da ya zamanto musifa a duniya ba, kuma ba za a ƙara yin shi ba. Duniya ba taɓa shiga cikin musifa da bala'i ba irin rabuwar duniyar nan da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Duk wata musifa da ta same ka, ka tuna rabuwarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar wani ya zo maka da wani ƙunshi ko ya zo maka da wani abin nan. Wannan wata ana addu'o'i, sannan ana azumin muka ga wanda Allah ya bashi dama. Saboda haka kowa ya gyara niyyar sai ya gyara tsakanin shi da Allah. Allah ya san abin da yake cikin zuciyata. Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka. Allah ya san abin da yake cikin zuciyarki. Kuma shi zai yi hukunci da abin da yake cikin zuciyar ma, wanda ka faɗa da wanda baka faɗa ba. Ya ƴan uwa, mu masu laifi ne. Ya ƴan uwa, mu masu laifi ne a ban ƙasa. Mu tashi mu nemi sasanci ga Allah subhanahu wata'ala, mu ci gaba da tuba da istighfari. Da Allah, Allah ya gafarta mana. Ina mana fatan alkhairi da jan hankali ga iyaye, ga 'ya'ya, ga mata, ga mazajen, Mu zamanto masu assasa alkhairi a ban ƙasa. Mu zamanto wanda ƙasa za ta yi alfahari da mu, addinin mu zai alfahari da mu. Wannan shine ka ci riba zamanka a duniya idan kai haka. Kar ka fifita kanka akan ɗan uwanka. Kar ka bar maƙwabcinka yana kwana da yunwa. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore maka abin da za ka riƙa biyan buƙata, yi ƙoƙari ko an tambaye ka ko ba a tambaye ka ba, kai ka san mabukata, ka ɗauki abin da kake ganin za ka iya bayarwa, shine naka a lahira. Allah muke roƙo ya yafe mana da kuma gafarta mana laifukanmu, don mu masu laifi ne kuma muna nan muna ta aikatawa. Allah ka sa alkhairin da ke cikin wannan shekara da muka shigo, Allah ka sada mu da su. Abubuwan akasin su, Allah ka yaye mana su. Ka kawo mana lafiya da zaman lafiya, ka faɗakar da wannan al'umma ta annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa mun karkace, mun bar dokar Allah. Allah ka sa ƙwaƙwalenmu su dawo, mu gano cewa laifukanmu ne, saɓon da muke ma Allah ne muka tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki. Allah ka yi mana haka. Ba dan mu ba, ba dan mun isa ba, ba abin da muka isa mu, ba mu iya komai ba. Allah ka yi mana haka, babu wanda muka dogara da shi a duniya sai kai. Kai kaɗai muka dogara da shi Allah. Allah ka yafe mana, ka kawo mana sauƙin al'amarin da muke ciki. Allah ka tilasta mana binka a cikin zukatanmu. Allah ka hana mu bin sheɗan da sheɗanu ya Allah. Allah mun tuba, Allah ka karɓi tubanmu. Allah kai ne mai karɓar tuba. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.